Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta maka babban sufeton 'yan sanda kotu bisa zargin da ake yi wa Bola Tinubu. Gwamnatin tarayya ta fara aikin naɗin sabon babban akanta janar na tarayya daga cikin daraktocin da suka cancanta. Shugaban hukumar NDLEA ya jaddada buƙatar yin gwajin miyagun ƙwayoyi kafin yin aure. A labaran kasuwanci kuwa, ofishin kula da basussuka ya ce samar da kuɗaɗen shiga babban cikas ne ga gwamnatin tarayya. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya umarci sojojin Rasha da su ƙara ƙaimi da su ƙara kai farmaki a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. A labaran wasanni, ƙungiyar Super Falcons ta Najeriya ta fara fafata wasarta a gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata karo na 12. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Incorporated Trusted of Center for Reform and Public Advocacy ta maka Sufeto Janar na 'yan sandan ƙara a babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin ƙin gurfanar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu bisa zargin da ake tuhumarsa da shi ya. Ƙarar mai kwanan wata 4 ga watan Yulin shekarar 2022 a madadin ƙungiyar a Abuja ta hannun Mike Inwaku da rundunar 'yan sandan Najeriya da IGP a matsayin masu amsa na ɗaya da na biyu. Ƙungiyar ta CSO ta ce matakin shari'a kan 'yan sanda ya isa IGP ya ƙi ɗaukar mataki kan ƙarar da kuma tuhumar da Majalisar Dokokin Jihar Lagos ta yi masa a shekarar 1999. Ga Sumayya Dosara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Sun ƙara da cewa cikin sashi na 214 da 215 na kundin tsarin mulki da sashi na 4 na Dokar 'Yan Sandan Najeriya ta 2020, hukumar 'yan sanda na da alhakin hanawa ko ganowa da kuma binciken zarge-zargen aikata laifuka. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ta hanyar sashi na 32(1) na Dokar 'Yan Sanda, za su kama wanda ake tuhuma ko kuma ake tuhumar shi da aikata laifin da wata doka ta majalisar dokoki ta ƙasa ta kafa, ko kuma a kama shi a ƙarƙashin wata doka da zai sa a yi bincike kuma a yi masa shari'a. Mai shigar da ƙarar ya koka da cewa ya tura wasiƙu guda biyu na ranaku 16 da 27 ga watan Yuni zuwa ga waɗanda ake ƙara, inda ya buƙaci a gurfanar da Tinubu kan zargin da ake yi masa na ƙarya. Mai nema a cikin ƙarar da ta kai ga IG ya yi iƙirarin cewa Tinubu ya yi ƙarya ne cikin fom ɗinsa CF001 da ya miƙa wa INEC domin neman takararsa na zaɓen gwamna a jihar Lagos a shekarar 1999. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwa naɗin sabon akanta janar na tarayya. A wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 21 ga watan Yuni shekarar 2022, wacce ta fito daga ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi Isa, ya ce gwamnatin tarayya ta fara aikin naɗin babban akanta janar na tarayya daga daraktocin da suka cancanta a rukunin akanta janar na tarayya. Ya kuma bayyana matsayin da aka fitar da takardar da aka samu shine waɗanda suka kai matsayin babban darakta a mataki 17 na albashi kafin 1 ga watan Janairun shekarar 2022. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa sakataren dindindin sun gabatar da jerin sunayen daraktocin domin tantance su akan mukamin. An ci gaba da gano cewa shugabannin da suka cancanta a cikin matakin zama babban akanta janar sun yi ta yunƙurin yin jerin sunayensu. Wata majiya ta bayyana cewa akalla daraktoci 20 ne suka gabatar da buƙatar neman babban aikin. Shugaban hukumar NDLEA Muhammad Buba Marwa ya jaddada buƙatar yin gwaji miyagun magunguna ga ma'aurata kafin aure. Brigadier Janar Marwa ya bayyana hakan ne ga wata sanarwar Majalisar Adamawa ta NUJ lokacin da suka kai masa ziyara a ranar Litinin a Yola. Ya ƙara da cewa ya kamata iyaye su tabbatar da yanayin amfani da miyagun ƙwayoyi na ma'aurata 'ya'yansu. Ya ƙara da cewa ma'aurata da 'yan siyasa ke amfani da su ja hankalinsu, sannan waɗanda aka samu su je a gyara su. Ya ƙara da cewa kashi 80 cikin 100 na masu shaye-shaye ƙwayoyi na buƙatar shawarwari da za su iya samu A wurare 26 na hukumar ta NDLEA, inda ya buƙaci gwamnati da ta amince da ƙarin wasu cibiyoyi guda shidda. Shugaban hukumar NDLEA ya kuma buƙaci a ci gaba da haɗa kai da 'yan jarida domin ƙara wayar da kan jama'a kan yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Tun da farko dai shugaban majalisar NUJ Ishaq Dida ya yaba da gudunmawar da Marwa ya bayar wajen yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, inda ya bayyana cewa an samu nasarori da dama. Rikici da ya baibaye jam'iyyar All Progressives Grand Alliance (APGA) gabanin zaɓen shekarar 2023 ya ƙara ƙamari a ranar Litinin tare da yin kira ga hukumomin tsaro da su yi bincike da kuma gurfanar da tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Chief Chikwe Okorie da shugaban ƙungiyar Chief Edozie Njoku. Jam'iyyar APGA, a cikin wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen taron kwamitinta na ayyuka na ƙasa, ta zargi Okorie da Njoku da aikata laifukan da suka saɓawa doka. Ga Amina Kabir Sarki ɗauke da ƙarshen rahoton.
Jam'iyyar ta ce ya kamata jami'an tsaro su yi maganin duk wani abu da ya shafi ayyukan da Chief Edozie ya yi ba bisa ƙa'ida ba da sauran abokan tafiyarsa da suka haɗa da Njoku, Chief Chikwe Okorie. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar NWC ta ce taron ya tattauna ne kan muhimman batutuwa da sauran batutuwan da suka shafi jam'iyyar wajen tunkarar babban zaɓe na shekara ta 2023. Ƙungiyar ta NWC ta kuma nuna farin cikinta da kuma amincewa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Victor Oye, tare da yaba masa bisa yadda ya gudanar da ayyukan da suka kai ga samun nasarar gudanar da zaɓukan majalisun tarayya na APGA a faɗin ƙasar nan. Ya yi kira ga hukumomin tsaro da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar mataki ta hanyar bincike da gurfanar da mutanen biyu gaban kotu. Hukumar ta NWC ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta ci gaba da nuna jajircewarta da sadaukarwa da kuma ƙwarewa wajen kare tsarin zaɓensu. Amina Kabir Sarki, rahoton SVTV.
Rundunar 'yan sandan farin kaya ta Najeriya reshen jihar Zamfara a ranar Talata ta gargaɗi dakarunta da ke ɗauke da makamai da kada su yi amfani da su. Kwamandan rundunar 'yan sandan farin kaya ta Najeriya NSCDC reshen jihar AA Spark ne ya yi wannan gargaɗin a lokacin da yake jawabi ga rukunin farko na rundunar a bikin yaye ɗaliban jami'an jihar a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Mr. AA Spark ya ce ya kamata ɗaliban da suka kammala karatun jami'an tsaro na farin kaya su yi amfani da ilimi da basira da suka samu a lokacin horon da suke yi wajen gudanar da aikin da ya dace na samar da tsaro ga jama'a. Ya ce rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ci gaba da haɗa kai da sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da rikici a jihar. Faretin da aka yi a shekarar 2022 na yaye hafsoshi 118 da jami'an rundunar soji 118 waɗanda suka kammala. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Aisha Bello Muhammad ta bayar da tallafin kayan abinci, kayan sawa, rigunan jarirai da tsabar kuɗi ga mahaifiyar 'ya'ya huɗu. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa manema labarai ɗauke da sa hannun sakatariyar yaɗa labarai na uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Zainab Sha'ibu Abdullahi. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar sanarwar, wata mai suna Naja'atu 'yar shekara 30 ta haifi 'ya'ya huɗu a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Sanarwar ta ci gaba da cewa an bayar da kayayyakin ne ta hanyar shirin uwar gidan shugaban ƙasa wajen tallafawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suka haɗa da riguna, kayan sawa, nonon jarirai, diaper, detergent, set na mama, kit package da tsabar kuɗi. Da take gabatar da kayayyakin ga iyalan a cibiyar kula da lafiya ta tarayya da ke Gusau a ranar Lahadi da ta gabata, Hajiya Aisha ta bayyana farin cikinta tare da samun nasarar haihuwa da addu'ar Allah ya ba su tarbiyya da kuma tsira. Hajiya Aisha ta ci gaba da cewa tallafin da aka baiwa iyalan zai taimaka wajen rage musu nauyin kula da yaransu. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
An kashe manoma huɗu a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da faruwar harin ta wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin ga manema labarai. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sanusi Abubakar ya ce maharan sun farwa manoman da ke gonakinsu da muggan makamai, inda suka yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu. Ya ce jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar mulki ta Raba ya bayyana cewa an yi garkuwa da wata yarinya 'yar shekara 18 yayin harin, Inda ya ce an miƙa gawarwakin waɗanda aka kashe ga iyalansu. Ya ƙara da cewa jihar Sokoto, kamar yadda sauran jihohin arewa maso yamma, ke fama da ayyukan 'yan bindiga da ke ci gaba da kashe mutane da kuma garkuwa da suwa. Ya bayyana cewa duk da tabbacin da hukumomin ƙasar suka sha yi, har yanzu da dama daga cikin 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba na hannun 'yan fashi a cikin daji. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Ofishin kula da basussuka ya ce samar da kuɗaɗen shiga babban cikas ne ga gwamnatin tarayya kuma yana yin illa ga yanayin basussukan ƙasa. Beatrice Oniha, Darakta Janar na DMO, ta bayyana hakan a wata hira da manema labarai a Abuja. A cewar Oniha, tsarin tattara albarkatun ƙasa ya haɗu da koma bayan tattalin arziki na baya-bayan nan. Ta ce hanya mafi dacewa da za a magance ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta shine bunƙasa kuɗaɗen shiga da toshe duk wani abun da ya faru, domin yanke kashe kuɗaɗen ba abu ne mai sauƙi ba. Mrs. Ohina ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ɗaukar matakai da dama a ƙarƙashin shirin bunƙasa kuɗaɗen shiga don inganta kuɗaɗen shiga da sanin ya kamata. A cewarta, har ila yau ya haɗa da kamanta tsari da kuma tasirin manufofin tallafin kasafin kuɗi. Mrs. Ohina ta ce gwamnatin tarayya tana kuma ɗaukar matakan ganowa tare da toshe dukiyoyin kuɗaɗen shiga da ake da suwa don inganta biyan haraji da kuma rage baragurbi. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a ranar Litinin ya umarci sojojin Rasha da su ƙara kai farmaki a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine bayan da dakarun Moscow suka ƙwace birnin Lysychansk mai matuƙar muhimmanci. Yayin da yaƙin ya shiga wata na biyar bayan mamayar ƙasar Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu, gwamnatoci da ƙungiyoyi sun hallara a wani taro a ƙasar Switzerland domin ƙaddamar da shirin sake gina ƙasar, duk da cewa rikicin bai nuna alamar raguwa ba. Rashin Lysychansk da aka yi a ƙarshen mako ya sa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙara yin kira da a ƙara samar da makamai daga ƙasashen yamma ta yadda Kyiv za ta ci gaba da juriya da kuma dawo da yankunan da suka ɓata. Bayan da Rasha ta yi watsi da manufarta ta farko na ƙwace birnin Kyiv sakamakon turjiya da Ukraine ta yi, Rasha ta mayar da hankali wajen tabbatar da iko da yankunan Donetsk da Lugansk da suka hada da yankin Donbass. Ministan tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu ya ce a halin yanzu dakarun Moscow sun mamaye yankin Lugansk. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran wasanni. Super Falcons ta Najeriya ta fara fafatawa ne a gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata karo na 12 da ake ci gaba da yi a ƙasar Morocco, inda an ka tashi ci 2-1 a hannun Banyana ta Afirka ta Kudu a wasan farko na rukunin C a ranar Litinin. Ƙwallaye biyu da Jermaine Fosuwe da Hilda suka ci a Magiya ya zaburar da matan Afirka ta Kudu ga nasarar a kan babbar abokiyar hamayyarta Super Falcons, wadda ta samu nasarar zura ƙwallo a ragar Rasheedat Ajibade. Nasarar da Afirka ta Kudu ta samu a yanzu tana fatan za ta iya lashe kofin gasar WAFCON na farko a ƙasar da ke arewacin Afirka. An daɗe ana tuhumar wasan a matsayin wani shiri na tunkarar wasan ƙarshe a ƙarshen wata, kuma Afirka ta Kudu za ta samu ƙwarin gwiwa da samun nasara. Ƙwallaye biyu sun zo ne cikin mintuna biyu da juna bayan cin mintuna, yayin da Banyana ta samu nasarar kwatsam bayan da ta shafe tsawon mintuna da ta gabata a kafar baya. Wasan da ake sa ran za a yi a rana ta uku a gasar da aka yi a ƙasar Morocco, tun da farko an yi ta cece-kuce ba tare da wata ƙungiya da ta iya samar da wata damar zura ƙwallo a raga ba a zagayen farko na gasar.
Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanun su. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta maka babban sufetin 'yan sanda kotu bisa zargin da ake yi wa Bola Tinubu. Gwamnatin tarayya ta fara aikin naɗin sabon babban akanta janar na tarayya daga cikin daraktocin da suka cancanta. Shugaban hukumar NDLEA ya jaddada buƙatar yin gwajin miyagun ƙwayoyi kafin yin aure. A labaran kasuwanci kuwa, ofishin kula da basussuka ya ce samar da kuɗaɗen shiga babban cikas ne ga gwamnatin tarayya. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya umarci sojojin Rasha da su ƙara ƙaimi da su ƙara kai farmaki a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. A labaran wasanni, ƙungiyar Super Falcons ta Najeriya ta fara fafata wasarta a gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata karo na 12. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wani labarin, sai ni Abdulmajid Masu an kake cewa mu haɗu a wani lokaci.